Kai yanzu fa ya kai ga ni na gani wani clip da aka turo, ango da amarya wai suka rungumi juna a gaban jama'a, yana kiss ɗinta tana kiss ɗin shi. Mun ɗauko tarihin, tunda muna magana akan shika a musulunci ne, sai muka ɗauko tarihin aure. To amma tunda muna magana akan wata ƙabila ce wacce yake babbar ƙabila a Najeriya, to dole sai mun koma baya. Sai muka yi amfani da littattafan manya-manyan malaman sanin tarihi na ƙasar Hausa, irin su littafin Farfesa Aliyu Bunza da irin Farfesa Abdullahi wanda ke nan na Bayero, da akwai program da ya yi a gidan rediyon Jigawa. Aka turo min da program ɗin complete ɗin shi. Ya yi magana ne akan yanayin auratayya kafin musulunci. Shi kuma Bunza a cikin littafin shi a Gadon Fiɗar Hausa ya yi maganganu wato filla-filla akan al'adu na Hausawa. So wasu al'adun sun shigo ne, sun shigo ana ganin su kamar musulunci ne, amma al'adu ne na tun kafin zuwan musulunci suka shiga ciki. To wannan sai ya jawo dole sai mun yi magana kuma kan aure akan musulunci. So don ya zama mutumin da zai karanta ya zama yana da background na al'adun mutanen da ake magana akan su kafin zuwan musulunci. Kuma wannan al'adun suka zo suka silalo suka shigo cikin addinin musulunci, sai aka ɗauka kamar addini ne. To shi sa to a yanzu kuma bayan wancan miyagun al'adu da muke da su na da, wanda waɗansu masu kyau ne wasu ba su da kyau, sai kuma aka zo da wannan al'adu yanzu da aka ɗebo mana su na ƙasashen waje. Foreigners ne aka ɗebo aka zuba mana su. Tun daga kan neman auren, za ka cewa neman auren ya saba da yadda musulunci ya tsara. Haka nan aka zo wajen biki, har ya kai ga rashin kunyan ya kai ga uban mace, uban mace, Wato uban amarya zai zo ya tsaya da uwar ango su yi rawa.
Amarya.
Shi kuma uban ango zai zo ya tsaya da uwar amarya su yi rawa. Kaga wannan ba al'ada bane, ba addini bane, ba al'ada bane, ba komai bane. So aka kawo wa'annan abubuwa. Kuma zaka ga yadda ake walakantar da sadaki. An yi magana sai a ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce auren da sadakin shi yafi kankanta, yafi kankanta shine fa albarka. So sai a manta kuma da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ya bayar ga wanda ya ba sadaki din. Sai a manta da cewa kuma to menene shauran haƙoƙi, sai a zo a yi almubazzaranci mai yawa wajen yin auren. Kaga cewa an kawo tireloli na abin shaye-shaye, an yi kaza, to wannan aure shi zai yi albarka? Ga abin da Allah maɗaukin sarki ya sanya, wanda har Sayyidina Umar ya nemi ya rage adadin sadaki, a mace ta kafa masa hujja da shi.
Wani zai ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, akwai yalwa.
Don akwai yalwa sai a bada sadaki. Shi min sa'atin ya bada sadaki mana. Ya bada miliyan 100, ya ce shine sadakin matar shi.
Sai a bada sadaki kaɗan kenan, kuma sai a je can abubuwan da suka shafi sai a
An bada sadaki 50,000. Ka gane? Sai kuma aka je aka kama hall wanda za a zo a yi biki, a yi rawa, a yi shaƙiyanci, miliyan 2. Aka yi abinci, aka yi komai, aka zo aka shirya anko na 'yan mata kala-kala. Kowane rana, kowane fitowa za su yi da irin nau'in kayan da za su fito da shi. A ina ka samu wannan? Aka zo aka kawo amaryan aka sanya ta tsirara tsirara. Kai yanzu fa ya kai ga ni na gani wani clip da aka turo, ango da amarya wai suka rungumi juna a gaban jama'a, yana kiss ɗinta tana kiss ɗin shi. Wannan irin lalacewa ne wannan. To wannan sai yake tabbatar maka tashin kiyama ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la tattaba'unna sunana man kana qablakum hadwal qudzatu bil qudza. To wannan bibiyan abin da Yahudu da Nasara suke yi, muna kwaikwayon su, har da ɗaya zai je ya yi zina da wasa a kan titi, to da wani musulmi shi ma ya ce sai ya gwada wannan abu, saboda tsananin biyayya da muke da su. To wannan ya jawo dole muka rubuta wannan cewa to dole a yi shimfiɗa mutane su gane cewa barin addini shine yake jawowa a shiga cikin kunci.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.